Yi yaƙin Uhudu a shekara ta uku daga hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya koma Madina daga Makka da shekara 3. A cikin shekara ta uku a watan Shawwal aka yi yaƙin Uhudu. A yaƙin Badar musulmai sun ci nasara. Wannan dalilin yasa kafirai mutanen Makka suka shirya lallai sai sun ɗauki fansa. A dalilin haka nan yasa aka yi yaƙin Uhudu. To a yaƙin Uhudu musulmai da dama sun yi mutuwar shahada. Waɗanda suka mutu daga cikin sahabban Annabi Muhammad sun kai mutum 101, wanda ita ce riwaya mafi inganci. Akwai riwayoyi da dama game da adadin musulmai da suka yi shahada a yaƙin Uhudu. Duba Fathul Bari a mujallar na 7 shafi na 351. Akwai malaman tarihi da suke cewa sahabban Annabi da suka mutu a yaƙin Uhudu sun fi ma mutum 100. Wani adadin ana cewa mutum 70, wani a ce mutum 80. Adadi mafi inganci shine mutum 101 ne suka yi mutuwar shahada a yaƙin Uhudu. Allah shi kara musu rahama. Musulmai da dama sun gudu a lokacin da ake wannan yaƙin. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun gudu a lokacin da yaƙi ya tsananta. Kuma dalilin da ya sa yaƙin ya tsananta ga musulmai saboda saba umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗanda ba su mutu ba su gudu ba daga cikin sahabban Annabi ba su da yawa, kamar Sayyiduna Abubakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Ali, Talha bin Ubaidillah, Az-Zubair bin Al-Awwam. Duba Asiratun Nabawiyya, littafin Ibn Kasir, a mujallar na 2 shafi na 83, Fathul Bari mujallar na 7 shafi na 362. Amma akasarin sahabban Annabi Muhammad sun gudu. Don haka nan kafirai suka samu daman isowa ga Annabi Muhammad. Yana da kyau mu sani, duk da shike musulmai sun gudu a yaƙin Uhudu, Allah Maɗaukaki ya gafarta musu wannan laifi da suka yi. Don haka babu kyau ka kushe masa habban Annabi sallallahu alaihi wasallam a dalilin gudun da suka yi a yaƙin Uhudu. Lallai hakika sun yi laifi saboda sun saba umarnin manzon Allah. Amma kuma Annabi bai bar duniya ba sai da Allah ya saukar da aya yana wanke sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suratu Ala Imran, aya ta 155. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا. Allah maɗaukaki ya ce waɗanda suka juya baya suka gudu a ranar da rundunoni guda biyu suka haɗu a ranar yaƙin Uhudu, sahabban da suka gudu ɗin nan shaiɗan ne ya zamar da su. Babu shakka shaiɗan shi ne wanda ya sa suka gudu. Bi ba'd ma kasabu, kuma dalilin da ya sa yaƙi ya juya kan musulmai saboda wani laifi ne da suka aikata. Matukar musulmai sun tsaya kan doka, kafiri bai cin nasara a kansu. Walaqad afa Allahu anhum, sai Allah ya ce to fa hakika Allah ya yafe musu. Tunda Allah ya yafe musu babu sauran zargi. Inna Allah ghafurur rahim. Kafirai sun samu daman isowa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhud har ma sun cutar da shi. Shine malamin nan ya ɗauko wannan hadisi da Anas bin Malik ya ruwaito game da irin cutar da manzon Allah ya samu a hannun kafirai a wannan rana ta yaƙin Uhud. Hadisin da yake cikin Sahihul Bukhari ya ce qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, mawallafin littafin ya ce wa fi sahih, hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim.
An Anasin, riwayar Anas bin Malik qala, Anas bin Malik ya ce shujjan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yawma Uhud. An rotsa kan manzon Allah, ko ka ce an
Ya samar masa isnadi an Sabitin an Anasin. Wa qala Ibnu Ishaq fil Magazi, Ibnu Ishaq a cikin littafinsa na tarihi ya ce haddasani Humaydin Tawi. Anas ya ba da labarin abin da ya auku a lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, ya ce kusirat raba'iyatun nabi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud, an karya fiƙar haƙorin Annabi Muhammad. A lokacin da aka zo yaƙin Uhudu an karya haƙorin manzon Allah. Wani haƙori shine raba'iyya, raba'iyya shine fiƙa. Bayan haƙora guda biyu na gaba, haƙorin da yake dama da wannan da kuma wanda yake hagu da wannan shi ake ce ma raba'iyya, fiƙar haƙora. Akwai su guda huɗu, sama biyu, ƙasa biyu. To an karya na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa shujja wajhuhu, kuma an yi wa fuskan sarauni. Faja'ala damu yasilu ala wajhihi, jini yana zuba akan fuskar manzon Allah. Wa ja'ala yamsahu dama, manzon Allah yana katse jinin, wa huwa yaqulu, yana cewa kaifa yuflihu qaumun khadibu wajha nabiyihim, ta ya za a yi mutanen da suka rina fuskar annabinsu da jini waɗannan mutane su ci nasara? Wa huwa yad'uhum ila rabbihim, alhali shi annabin nan kiransu kawai yake zuwa ga ubangijinsu. Annabi yana faɗin haka, wato alamar manzon Allah ya fusata. Dan me za a yi wa annabin Allah haka, a yi masa rauni? Shine sai Allah ya saukar da wannan aya, laisa laka min al'amri shay'un, baka da komai cikin wannan al'amari. Qauluhu da ya ce shujjan nabi, an yi wa annabi rauni. Qala Abu Sa'adati, Ibn al-Athir ya ce ma'anan shujja ashajju fi ra'si khassatun fil asli. Asali Larabawa suna amfani da wannan kalma ta ashajju idan aka yi wa mutum rauni a ka, shine a ce an rotsa kansa, kamar da Hausa. Da Larabci suna amfani da kalma ta ashajju. Wa huwa an yadribuhu bi shay'in, wa huwa an yadribahu bi shay'in fayajrahuhu fihi wa yashquhu. Mutum ya daki wani da wani abu ya masa rauni ko ya tsaga jikinsa, wannan shi ake ce ma ashajju. Thumma stu'mila fi ghairihi min al-a'dha. Daga baya Larabawa suna amfani da wannan kalma in za su yi bayanin dukkan wani rauni da aka yi wa mutum a kowace gaba na jikinsa. Amma asali kalma ta ashajju ta shafi rauni da aka yi aka. Wa zakara Ibn Hisham, Ibn Hisham a littafin tarihinsa ya bayyana min hadisi Abi Sa'idin al-Khudri, daga riwaya ta hadisin Abu Sa'idin al-Khudri ya ce anna Utba bin Abi Waqas, Utba bin Abi Waqas huwa alladhi kasara raba'iyyati Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya karya haƙorin Annabi Muhammad as-sufla, fiƙar haƙorinsa na ƙasa, wajaraha shafatahu sufla, kuma ya masa rauni a leɓensa na ƙasa. Ya karya haƙorinsa, fiƙar haƙorinsa na ƙasa da kuma leɓensa na ƙasa ya masa rauni. Sunan wannan kafiri Utubatu bin Abi Waqas. Abdullah bin Shihab az-Zuhri huwa alladhi shajjahu fi wajhihi. Shi kuma wannan kafiri Abdullah bin Shihab az-Zuhri shine wanda yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rauni a fuskansa. Wa anna Abdullah bin Qami'a, sannan akwai wani na uku daga cikin kafiran Makka ana ce da shi Abdullah bin Qami'a, jarahahu fi wajnatihi, shine wanda ya masa rauni a kumatunsa. Fa dakhalat hilqatan min hilaqil mighfar fi wajnatihi, wato yayi dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada a wani rami. Manzon Allah yana ɗauke da hulan kwano, wannan hulan kwano ɗin sai ya matse kansa, gefe guda Yahuda kansa ta nan, ɗaya gefen ma Yahuda kansa. Waɗannan kafirai guda uku Kusan dukkansu ‘yan uwan manzon Allah ne, kamar Utubatu bin Abi Waqas wa ne ga Sa'ad bin Abi Waqas. Sa'ad bin Abi Waqas sahabin manzon Allah ne, shi kuma Utubatu bin Abi Waqas kafiri ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Don haka lokacin da aka zo yaƙin Uhudu, Utuba yana cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin hallaka Annabi Muhammad. In ka duba Fathul Bari a mujallar na 7 shafin 366, malamin ya ce fa innahu raman nabiyya sallallahu alaihi wasallam yawma Uhudin bi hajarin. A ranar yaƙin Uhudu, Utbatu bin Abi Waqas ya jefi manzon Allah da dutse. Fa asaba raba'iyatahu, ya samu haƙorin manzon Allah na ƙasa, wa kasarha, ya karya, wa jaraha shafatahu sufla, kuma har ma ya yi leɓen bakinsa na ƙasa rauni, min dakhiliha, ta ciki, fa kalimaha, sai da ya yi gyambo, wa shajjahu fi wajhihi sharif, ya tsaga huskarsa, yake cewa huskar manzon Allah mai daraja da jifa. Fa qala Sa'ad bin Abi Waqas, ga kuma kaninsa yana cikin sahabban Annabi Muhammad. Saboda zamanin manzon Allah zaka samu a gida guda akwai musulmi kuma akwai kafiri. Shi Sa'ad musulmi ne, wansa kuma kafiri ne. A lokacin da ƙanin nasa Sa'ad bin Abi Waqas ya taho, da ya ga abin da wansa ya yi wa Annabi Muhammad, yake cewa ma haristu ala qatli rajulin qattu, tsawon rayuwata ban taɓa sha'awar in kashe ɗan adam ba, wallahi sai ranar da na ga wannan ɗan uwan nawa ya yi wa manzon Allah rauni, a lokacin na ji sha'awar a ce na yi dalilin mutuwar wannan wanawa. Ma haristu ala qatli rajulin qattu hirsi ala qatli akhi Utbatu bin Abi Waqqas. Ban taɓa sha'awar in kashe ɗan adam ba kamar yadda ne sha'awar in kashe wana, lima sana abi rasulillahi yawma Uhud, saboda kawai abin da yayi wa manzon Allah a ranar yaƙin Uhud. Kun ga saboda ƙarfin imani, imani ya ratsa zukatunsu har ma suna fifita manzon Allah akan ‘yan uwansu na jini. Qala Sa'ad, Sa'ad bin Abi Waqas ya ce, wa in kana ma alimtu li sayyi'il khuluqi mubghidan fi qaumihi wa laqad kafani fihi qaulur rasuli sallallahu alaihi wa sallam. Yace na yi sha'awar a ce ni ne na zan ajalinsa saboda abin da yawa manzon Allah, to amma maganar da annabi ya yi sai ta isar min, domin annabi ya ce, ishtadda gababullahi ala qaumin fa'alu bi nabiyihi kaza wa kaza. Manzon Allah yana nuna haƙorin da aka karya da yatsarsa, yana gaya masa habbai fushin Allah ya tsananta ga waɗanda suka yi wa annabin Allah haka. Sai manzon Allah ya nuna bakinsa, yana nuna bakinsa da yatsarsa yana cewa fushin Allah ya tsananta akan waɗanda suka yi wa annabinsa irin wannan ta'adi. Yushiru ila raba'iyatihi. Ishtadda gababullahi ala rajulin yaqtuluhu rasulullahi fi sabilillah. Wa qala ishtadda gababullahi ala qaumin damma wajha nabiyillah. Fushin Allah ya tsananta akan mutanen da suka sanya jini a fuskar annabin Allah. Wa fi lafzin, a wani lafazi kuma, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ishtadda gababullahi ala man qatalahu nabiyyun wa ishtadda gababullahi ala man damma wajha rasulillah. Manzon Allah ya ce fushin Allah yana tsananta akan mutumin da annabi ne ya kashe shi. Duk wanda annabin Allah ya kashe shi, to wannan mutum Allah yana tsananin fushi da shi. Da kuma mutumin da ya yi wa annabin Allah rauni, shi ma wannan Allah yana tsananin fushi da shi. Wada'a alaihi an yamuta kafiran qabla al-hauli. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe sai ya ce, Allahumma, ya Allah, ina roƙonka, la yahulu alaihi al-haulu hatta ya mutu kafira. Wanda ya min wannan aikin kada shekara ta zagayo face ya mutu kuma yana kafiri. Manzon Allah ya masa wannan addu'a. Annabi bai taɓa yin irin wannan addu'a ba illa wannan lokaci. Ya Allah, ina roƙonka kada shekara ta zagayo kan wannan mutum face ya mutu yana kafiri. Shi Sa'ad ke ba da labari ya ce, fastajaba Allahu du'a'ahu, kuma Allah ya amshi addu'an Annabi Muhammad.
Famata qabla al-hawli wa huwa ala shirki, ya mutu kafin shekara ta zagayo din kuma yana kafiri. Sannan mutum na biyu shine Abdullah bin Qami'a al-Laifi. Abdullah bin Qami'a al-Laifi yana cikin waɗanda suka yi wa manzon Allah rauni. Labarinsa yana cikin Dala'ilun Nubuwa, littafin al-Imam al-Baihaqi, a mujallar na 3 shafi na 265, da ma Fathul Bari a mujallar na 7 shafi na 366. Ka duba Asiratun Nabawiyya, littafin Ibn Kasir, mujalladi na 3 shafi na 60, ya kawo maganar Abdullahi bin Qami'a al-Laifi, kafirin da ya jefi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a yaƙin Uhudu. Malaman tarihi suka ce raman nabiyya sallallahu alaihi wasallam bi hajarin yawma Uhudin, shi ma wannan kafirin ya jefi manzon Allah da dutse a ranar yaƙin Uhudu, fa asaba anfahu sharif, ya samu hancin manzon Allah. Abdullahi bin Qami'a al-Laifi a yaƙin Uhudu ya jefi annabi da dutse har ya samu hancinsa, wa kasara raba'iyatahu, shi ma kuma ya karya haƙorin manzon Allah. Wa shajjahu fi wajnatihi, ya masa rauni a kumatunsa. Hatta dakhalat hilqatan min hilaqil mighfar fi wajnatihi, hulan kwanon da annabi yake sanye da ita ta matse kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya mai rauni. Wahiya wawaha mankibahu min barbati ibn Qami'a, manzon Allah ya samu rauni a kafadansa a dalilin dukan da Ibn Qami'a ya masa. Wa jahishat rukubatuhu, manzon Allah ya samu rauni a gwiwansa, ta kai ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗingishi. Wa asqalahu bil jarahi, yayi wa manzon Allah raunuka masu yawa, hatta saqata fi hufratin, sai da manzon Allah ya fada a wani rami a filin yaƙin Uhudu. Ramin yuqalu, ana cewa innaha min amali Amirin al-Fasiq, akwai wani mutum da ake kiransa Amir al-Fasiq, shi ya tona wannan rami a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo yaƙin Uhudu. Shi ma kafiri ne. Kafirai na koro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna baya shi da sahabbai har da ya fada cikin wannan rami. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yamsahu dama, manzon Allah yana share jini bayan ya tashi daga wannan rami, yana share jini daga fuskansa, yana ce masa: malaka aqma'aka Allahu, malaka aqma'aka Allahu, me ya same ka Abdullahi bin Qami'a, Allah ya hallaka ka. Manzon Allah yana masa irin wannan addu'a. Falamma raja al-mushrikuna ila Makka, bayan an gama yaƙi kafirai sun koma Makka, in sarafa ila ahlihi, shi wannan mutum sai ya koma ga iyalinsa. Fa kharaja ila ganamihi, dama mai kiwo ne, sai ya ɗabi awakai ya kama kiwonsa. Fawafaha ala zarwati jabalin, sai da ya hau kan dutse, dutse mafi tsawo a Makka. Ya tafi kiwon dabbobi, ya hau kan dutse, sai da ya hau kan saman dutse. Fadakhala fiha fashadda alaihi taisan, Allah ya turo wani bunsuru irin na dutse, ba wanda ke zama cikin gari ba, akwai akuyan daji, wasu dabbobi ne da suke rayuwa akan duwatsu. Allah ya turo guda ya taho ga Abdullahi bin Qami'a, fanatahahu, ya tunkure shi daga saman dutsen nan, fa ardahu min shahikil jabali, sai da ya gangaro daga saman dutsen ya faɗo, fa taqatta'a, ya daddatse gunduwa gunduwa. Bal sallallahu alaihi taysal jabalin falam yazal yantahuhu. Malaman tarihi suka ce wannan bunsurun bai bar tunkurin shi ba sai da ya faɗo daga kan dutsen nan, hatta qatta'ahu qut'atan qut'a, ya koma gunduwa gunduwa, bi ma'ana ya hallaka a dalilin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi ma yadda dai wan Sa'ad bin Abi Waqqas ya hallaka, haka shi ma Abdullah bin Qami'a ya hallaka a dalilin raunin da yau manzon Allah. Mutum na uku shine Abdullah bin Shihabin Az-Zuhri, daga cikin waɗanda suka yi wa annabi rauni a yaƙin Uhudu. Labarinsa yana cikin Siratun Nabawiyya a juz'i na 3 shafi na 59.
Shi ma ya yi wa manzon Allah rauni a fuskansa, hatta saqata alal ardi, sai da manzon Allah ya faɗi min jara'i zalika. Farafa'ahu Ali bin Abi Talib. Jifan da yayi wa manzon Allah, sai da manzon Allah ya faɗi, Sayyidina Ali ya ɗaga shi da Talha bin Ubaidillah, Allah shi kara musu yarda. Wa qala rajulun min al-muhajirin, akwai wani mutum daga cikin muhajirai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shahidtu Uhudan, na halarci yaƙin Uhudu, fa nazartu ila an-nabli ta'ti min kulli nahiya. Lokacin da sahabbai suka guji manzon Allah, duk an gudu an bar Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga shi sai mutane ‘yan kaɗan. A wannan lokacin ya ce wallahi da na kalli kifiya da ake harbowa ga Annabi Muhammad, ta'ati min kulli nahiya, kifiya zuwa take ta kowane sashi, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wasataha, manzon Allah yana tsakiya. Kullu dalika yusrafu anhu, a duk wannan kifiyoyin da ake harbowa Annabi, sahabbai na karewa. Wasu wato kifiyoyin na samun su, wasu kuma suna amfani da garkuwa suna kare harbin da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walaƙad ra'aytu Abdullah bin Shihab az-Zuhri, ya ce na ga Abdullah bin Shihab, wannan daga cikin mutanen da suka yi wa Annabi rauni, yau mai izin, a wannan rana, ya kula yana cewa dulluni ala Muhammad, ku nuna min inda Muhammadu yake, la najautu in naja, ba zan tsira ba in shi ya tsira, wato ko dai ni ko shi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila janbihi, ma ma'ahu ahadun, ga Annabi a gefensa ba kowa ma a lokacin. Shi sahabin yake ba da labari, ya ce mutumin yana neman manzon Allah kuma ga shi ga Annabi, fahawazahu, amma ba zai iya ganewa, bai gane shi ba. Fa'atabahu fi zalika Safwan bin Umayya, shine Safwan bin Umayya yake ce masa ai ga Muhammadun kusa da kai. Yake cewa wallahi ma ra'aituhu, ni ban gan shi ba. Ahalifu billahi innahu minna mamnu'un, ina rantsuwa da Allah an kare Muhammadu daga gurin mu, ba ni iya ganin sa. Ga shi ga Annabi, abin da ya rage kawai ya kashe manzon Allah, amma Allah ya hana shi, bai iya ganin Annabi Muhammad. Kharajna arba'atan fata'ahadna, ya ce mu huɗu muka fito tun daga Makka, muka yi alkawari mu yaƙin nan da za mu tafi, wa ta'aqadna ala qatlihi, alkawarin da muka yi shine za mu kashe Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, falam nakhlus alaihi, dukkan mu hudun nan babu wanda ya iso ga manzon Allah, Allah ya kare shi. Sai Ubayyu bin Khalaf al-Jumahi, shi Ubayyu bin Khalaf tun a Makka mai tsananin kin Annabi Muhammad ne, kafin manzon Allah ma ya hijira daga Makka ya koma Madina. Musamman yana da wani doki da yake kira Al'auzu, wannan dokin kiwonsa yake kawai saboda Allah ya kawo ranar da zai yaƙi Annabi a kansa, tun ana Makka, saboda tsananin ƙiyayya ga Annabi Muhammad. Wa kana ya'lifuhu kulla yawmin firaqan min ash-sha'ir, wa yaz'amu al-khabis annahu yaqtulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaihi, fa kana idza laqiya Rasulullah wa huwa bi Makkah, ko tafiya ake yi, in ya haɗu da Annabi a Makka sai ya ce masa ya Muhammad, aqtuluka ala farsi haza, kaga dokin nan Al'auzu, kiwonsa nake kawai don in kashe ka a kansa. Fa yaqulu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce masa bal ana aqtuluka insha Allah, ce sai dai ni ne zan zama dalilin ajalinka in Allah ya yi nufi. Haka nan ake har dai Annabi ya hijira ya dawo Madina. Falamma kana yawm Uhud, to ga ranar yaƙin Uhudu ya zo, Ubayyu bin Khalaf ya taho yaƙin. Wasarat daula lil mushrikin, kuma gashi kafirai su suke da iko a wannan rana na yaƙin Uhudu. In hadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'a ba'd al muslimin ila jabal Uhud, فجاء أبي بن خلف على فرسه المذكور. Sai ga Ubay bin Khalaf ya zo yaƙin Uhudu akan wannan dokin. Wa huwa yaqulu, yana cewa aina Muhammad, la najautu in naja, ina Muhammadu yake, ko ni ko shi, yau dai sai ya mutu. Dama na gaya masa. Faqala almuslimuna ya aridu lahu ahaduna ya Rasulullah. Sahabbai na jin haka Sai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka bari ɗayan mu ya fita ya tare shi. Ka bari ɗayan mu ya fita ya tare shi. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, la, wannan nawa ne. Gaban da daddiya ce. Sun yi sun yi manzon Allah ya ƙyale su, Annabi ya ce, a ku bar ni da shi. Tun muna Makka yake kiwon dokinsa al'auzu. Mun haɗu ya ce, ya Muhammadu, aktuluka ala farsi haza. Zan kashe akan wannan dokin nawa. Manzon Allah ya ce, bal ana aktuluka insha Allah. To ga ranan ta zo. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce a bashi kifiya. A summa akhadha al-harbata min al-Haris bin Samma al-Ansari. Manzon Allah ya karɓi kifiyan wani sahabi da ake kiransa al-Harisu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kifiyansa, wa baraza li Ubay, manzon Allah ya miƙe ya fito ya ce, to gani, zo mu kara. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagoran jarumai. Da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce masahabbai su dakata, Ubayyu bin Khalaf nashi ne. Ya fito, faramahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya harbe shi da wannan kifiya. Fa asaba sahama tarafa unuqihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya harbe shi da kifiya, kifiyan sai ta ɗan karce shi a wuyarsa, bata ma shiga ba. Wa saqata anil farasi, amma sai ya faɗo daga kan dokin saboda ƙarfin bugun kifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tadahdahu, yana ta mirginawa kal hajari, kaman dutse. Wa raja'a ila al-mushriki, ya ruga a guje ya bar dokin ya koma wajen kafirai. Wa huwa yasihu, yana ta ihu. Faqalu lahu, suka ce, lafiya? Ya ce, ai Muhammadu ya harbe ni, zo mu gani. Sai suka ga ɗan karta ne kawai a wuyarsa. Innahu khadashun yasirun, ɗan karta ne kawai a wuyarka kaɗan kake wannan kururuwa kana ta ihu. Ya ce, a ni na san abin da nake ji. Fa aqsimu, ina muku rantsuwa da Allah, la yamutunna minhu. Ya musu rantsuwa ya ce wallahi ya tabbata wannan shine dalilin ajalinsa. Me yasa ka damu? Ya ce, to kun ji ga labari, akwai da daɗaɗɗiyar gaba tsakanina da shi. Tun muna Makka, ni ina ce masa ana aktuluka, ni zan kashe ka. Manzon Allah ku sai ce min bal ana aktuluka insha Allah, ni ne zan kashe ka. To fa gashi yanzu ya harbe ni. Sun maƙala, sannan sai Ubay bin Khalaf ya ce, wallahi law basaqa alayya, kuna mamaki saboda wannan dan wato kwarzane da na samu daga jikin kifiya, to da a ce kaki ya tofa min na juyo, wallahi na tabbata kakin nan zai kashe ni. Ashe kun ga ya tabbatar annabin Allah ne. Wa raja'u ila Makka, bayan an gama yaƙin Uhudu mutane suka koma Makka. Wa mata fi tariqi, kafin ma a isa Makka ya mutu. Fasuhuqan li ashabi sa'ir. Ubay bin Khalaf annabi da kansa ya kashe shi. Shine Hassan bin Sabit yake cewa laqad warrasa dalalata an abihi Ubay hina barazahu ar-rasul. Ubay bin Khalaf shine wanda ya gaji kafirci daga gun mahaifinsa. Ba in ba mutumin da ya gaji kafirci ba, babu wanda. Malamin nan shine ya ba da labarin waɗannan mutane guda huɗu. Mu koma littafin, a guda uku waɗanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rauni a yaƙin Uhudu. Wa anna Malik ibn Sinan, Malik bin Sinan masaddama min wajhi Rasulillah. Malik bin Sinan ya tsotsi jini daga fuskar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wasdaradahu, kuma ya haɗiye. Malik bin Sinan shine mahaifin Abu Sa'idin al-Khudri. Abu Sa'idin al-Khudri sahabin manzon Allah ne, mahaifinsa Malik bin Sinan shi ma sahabi ne. A yaƙin Uhudu, jini da ke zuba daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Malik bin Sinan ya tsotsi jinin nan kuma ya haɗiye. Faƙala lahu, sai Annabi ya ce masa, lan tamassakan nar, wuta ba za ta taɓa ka ba har abada.
Hadisin yana cikin Al-Mu'jamul Kabir, littafin al-Imam Tabarani, mujallal na 6, shafi na 41. Riwayar manzon Allah ya ce, man yanzuru ila man khalata damuhu dami falyanzur ila Malik bin Sinan. Wanda yake so ya ga mutumin da jininsa ya haɗu da nawa, to ya dubi Malik bin Sinan. Sai dai kuma bayan Malik bin Sinan ya tsotsi jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda nuna ƙauna ga manzon Allah, sai ya faɗa yaƙi, kuma yana tafiya nan ya yi mutuwar shahada. Don haka yana cikin waɗanda suka yi mutuwar shahada a yaƙin Uhudu. Ka duba al-Isti'ab, littafin Ibn Abdul Barri, mujallal na 4, shafi na 234. Siratu Ibn Hisham a mujallar na 2, shafi na 80. Domin a wannan lokacin babu sarari da zai tsaya ya yi ƙoƙarin jinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai duk sun gudu, kafirai kuwa sun yi ca akan manzon Allah, kamar yadda Ibn Hajar ya inganta wani hadisi a cikin Fathul Bari, mujallar na 7, shafi na 372, hadisin al-Imam Zuhri. Al-Imam Zuhri yake cewa buriba wajhun nabi, a ranar yaƙin Uhudu an sari fuskar manzon Allah bisaifi a ranar da takobi 70 barba, sau 70, sau 70 ana saran fuskar manzon Allah. Wa qahu Allahu sharraha kullaha. Allah Maɗaukaki ya tsare Annabi daga sharrin wannan saran baki ɗaya, in ban da raunukan da ya samu a dalilin waɗancan jefe-jefen da aka yi masa. Qala al-Hafiz, shine al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa wa yahtamilu an yakuna arada bi 70 haqiqataha, ta yiwu haƙiƙanin sara 70 ɗin na yadda al-Imam Zuhri ya faɗa haka abin ya auku a zamani a lokacin da aka yaƙin Uhudu. Au al-mubalaga fi kasratiha, ko kuwa ya ce an sari Annabi sau 70 saboda ya nuna tsananin wahalar da manzon Allah ya samu a ranar yaƙin Uhudu da ƙoƙarin kisansa da kafirai suka yi. Wanda Ibnu Aiz shi ma ya ba da labari daga al-Imam al-Auza'i yake cewa balagana annahu lamma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da manzon Allah ya fita yawma Uhudin, a ranar yaƙin Uhudu, yani ba'da ma asabathu al-jirahati, bayan ya samu raunuka, akhadha shay'an faja'ala yunashifu bihi damahu. Ku duba raunukan da aka yi wa Annabi, har dai aka kai ga jifansa ya fada cikin wani rami, manzon Allah ya miƙe, amma bai yadda jininsa ya ɗiga ba a ƙasa. Annabi ya ɗauki wato wata tsumma ya saka yana tsantsama jininsa. Wa ƙala yake cewa law waqa minhu shay'un alal ardi. Al-Imam al-Auza'i yake cewa da a ce jinin Annabi Muhammad guda ɗaya ya ɗiga a ƙasa, la nazala alaikumul azabu minas sama'i, da azaba ta sauko daga sama ba a jiran izinin Annabi Muhammad. Da dai jininsa ɗigo ya faɗi ƙasa. Sun maƙala yake cewa Allahumma gafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka gafarta wa mutane na. Annabi na share jinin, yana hana shi kar ya ɗiga a ƙasa, yana kuma yin addu'a Allah kai musu gafara. Domin da zaran jinin manzon Allah ya ɗiga a ƙasa, to azaba na sokowa. Ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 3477, da Sahihu Muslim, hadisi na 4622, hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ba da labari ya ce, ka anni anzuru ila nabi, kamar gani ina kallon Annabi yana ba mu almajiransa labari, ya haƙi nabiyyan min al-anbiya darabahu qaumahu fa'admauhu fa huwa yamsahu dama an wajhihi wa huwa yaqul. Ka duba Annabi fa a yaƙin Uhud an masa rauni, amma duk da haka sai yana ba wa sahabbansa misali da annabawan farko. Annabawan farko an musu raunuka, wasu ma an hallaka su. Daga cikin annabawan nan akwai wanda an masa rauni, amma duk da haka yana cewa Allahumma ghafir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma ghafir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka gafarta wa mutane na, bu sani ba ne. Fa ka'annahu alaihi salatu wassalam lima jara lahu bi Uhudin ma jara min aljirahati fastahdara qissata dhalikum an-nabi. Wato lokacin da aka yi masa rauni a yaƙin Uhudu, sai manzon Allah yake kawo labarin wancan annabi da zamaninsa ya wuce, wanda shi ma an taɓa yi masa rauni, amma duk da haka yake neman musu gafaran Allah Maɗaukaki a maimakon ya yi addu'a Allah ya musu azaba. Wa zakara hali ashabihi, Manzon Allah ga rauni a jikinsa, jini na gudana, a maimakon ya yi wa kafiran nan addu'a Allah ya hallaka su, sai yana gaya masa habbai ga kissar wani annabi fa a zamanin da an cutar da shi, amma yana cewa Allah ka musu gafara, jini fa na zuba a jikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tausayinsa, annabi bayi son jama'a su wahala, jini na zuba amma yana ba wa sahabbai labari, inji Abdullah bin Mas'ud. Wa zakara hali ashabihi tatyiban li khawatirihim min nahiya. Manzon Allah yana ba su labari, ku duba fa ana cikin yaki, ga jini na gudana, amma manzon Allah yana ba su misali da annabawan farko, ku yi haƙuri, annabawan farko an yi musu fiye da haka, amma ba su yi mummunan addu'a ga al'umman ba. Annabi yana cewa ya Allah ka gafarta wa mutane na, bu sani ba ne, da sun sani da ba su yi haka ba. Wa ta'assiyan bil anbiya isabiqina, saboda annabi yana koyi ne da annabawan farko min nahiyatin ukhra. Me yasa? Saboda Allah ya ce ula'ika allazina hadallah fa bihudahu muqtadi. Waɗancan annabawa mutane ne waɗanda Allah ya shiryar da su, don haka kai ma annabi Muhammad ka yi koyi da shiryarsu. Allah ya umarci annabi Muhammad a cikin Ƙur'ani ya yi koyi da annabawan farko. Saboda haka lokacin da musiba ta sauka ga annabi Muhammad, sai yake ɗauko labarin annabawan farko, nan take annabi yake aiki da umarnin Allah Maɗaukaki. Wa tanfizan liqaulihi ta'ala, sannan kuma Allah ya masa umarni da cewa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, ya kai Muhammad kai haƙuri kamar yanda manyan manzanni suka yi haƙuri. Manyan manzanni ulul azmi, akwai ulul azmi su ne manyan manzannin Allah, kamar yanda suka yi haƙuri kai ma kai haƙuri. Wa qauluhu ta'ala, wata ayar kuma Allah yake ce masa wasbir inna wa'adallahi haqqun, kai haƙuri lallai alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa qauluhu azza wa jalla, a wata ayar kuma Allah yake ce masa wasbir ala ma asabaka, kai haƙuri akan abin da ya same ka na cuta, inna zalika min azmil umur, lalle wannan yana cikin manyan al'amura. Wa gair zalika min al-ayati allati ta'muruhu bis sabri ala adhal kuffari. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri da cutar wanda aka yi masa a wannan lokaci. Qala al-Qurtubi a littafin, al-Imam al-Qurtubi ya ce, warraba'iyya bi fathir ra'i wa takhfifil ya'i. Warraba'iyya wa hiya kullu sinnin ba'da thaniya, haƙori da ya taho a bayan haƙora guda biyu na gaba, haƙorin da ya zo bayan su wannan shi ake ce maraba'iya, shine wanda aka karya na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam an-Nawawi ya ce walil insani arba'u raba'iyat, shi ɗan adam yana da fiƙa guda huɗu ne, wato biyu a sama biyu a ƙasa. Na ƙasan aka karyawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala al-hafiz Ibn Hajar kenan, al-imam Ibn Hajar yake cewa wal muradu annaha kusirat, da aka ce an karya haƙorin manzon Allah, fa zahaba minha filqa, ana nufin haƙorin ya fashe, aka samu wani ɓangare da ya fita, walam tuqla min asliha, ba wai an tumɓuke haƙorin annabin ne daga ƙasanta ba, wato karya haƙorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi. Wa qala an-Nawawi, al-imam an-Nawawi ya ce wuqu'ul asqam wal ibtila'u bil anbiya'i salawatullahi wa salamuhu alaihim, bala'i da cututtuka sukan auku ga annabawan Allah. Me yasa musiba kan iya aukuwa ga annabin Allah? Babu wani annabin da zaka karanta tarihinsa baka taras da wata jarabawa da Allah Maɗaukaki ya masa ba. Me yasa bala'i ke aukuwa ga annabawa? Al-Imam Nawawi ya ce liyanalu jazilal ajri wa sawabi. Allah yana saukar musu da musiba saboda su samu lada mai yawa. Kamar yadda hadisai da dama suka tabbata daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗanda suka fi samun jarabawa su ne annabawan Allah. Wali ta'arifa umamuhum ma asabahum, kuma saboda al'ummominsu su san irin abin da ya same su, wa ya ta'asso bihim, kuma su yi koyi da su. Kaga yanzu ka ji labari, an taɓa yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam rauni a dalilin wannan addinin. Kai idan an maka ba za ka damu ba, ka san cewa an yi wa magabacinka.
Don haka yasa Allah Maɗaukaki ya ƙyale musibu kan auku ga annabawa saboda su samu lada kuma saboda al'ummominsu su yi koyi da su. Wa qala al-qadi li yu'lama annahum min al-bashar. Al-qadi Iyad yake cewa abin da yasa Allah Maɗaukaki ya ƙyale musiba da kuma cututtuka sukan auku ga annabawa saboda a gane cewa annabawan nan mutane ne, domin da a ce musiba ba ta aukuwa ga annabi ba za a yarda cewa mutum ba ne. Tusibuhum mihanud duniya, jarabawar duniya tana samun su, wa yutra'u ala ajsamihim ma yutra'u ala ajsamil bashar, ana ɗora ma jikunan su irin abin da ake ɗora ma jikunan mutane, liyutayaqana annahum makhluquna marbubuna, saboda a tabbatar da cewa su ma halittu ne waɗanda ake renon su ne. Wato Allah Maɗaukaki yana barin jarabawa ta samu annabawa saboda ku gane cewa annabawa ma mutane ne. Kaga yanzu da ka ji cewa an yi wa manzon Allah rauni, ka tabbatar mutum ne. Wala yuftatana bima zahara ala aidihim min almu'jizat, kada mu'jizar da take bayyana a hannun annabawa ta zama fitina ga mutane. Wa yulabbisu shaytanu min amrihim ma labbasahu ala nasara wa ghairihim, har shaiɗan ya samu damar rikitar da al'amarin musulmai kamar yadda ya rikitar ma kiristoci nasu al'amarin, domin an waye gari suna ganin Annabi Isa shi kansa Allah ne. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ƙyale irin wannan jarabawa take aukuwa ga annabi. Shi kansa Annabi Isa ya samu wannan jarabawa, ta kai ga aka rataye shi, su ma sun yadda. To, a nan idan har za a cutar da annabi, wannan yana gwada maka cewa ba Allah ba ne, shi mutum ne kaman kowa. Abinda malamin na yake nufi shine, wato, da aka ƙyale musiba tana samun annabi, hikima ce Allah Maɗaukaki ya yi a wurin na ya karantar da mutane cewa annabawa su ma mutane ne, ba wasu halittu ne daban ba. Qultu, ya ce, ni kuma na ce, ya'ani min al wal ibada, wato an yi haka ne don a kare annabawan kada mutane su wuce iyaka ta wajen ɗaukaka su, kada kuma mutane su koma bautansu. Shi yasa Allah Maɗaukaki wato ya ƙyale musiba takan sauka ga annabi. Qauluhu, malamin ya ce, yawma Uhudin, wannan abu ya auku ga annabi ne sallallahu alaihi wasallam a ranar yaƙin Uhudu. Uhudu kuwa huwa sharqi almadina, yana gabas da Madina. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa Uhudu jabalin yuhibbuna wa nuhibbuhu. Uhudu wani dutse ne da muke son sa, shi ma yana son mu. Akwai bayanin sa yana gaba insha Allah. Huwa jabalun ma'rufun, wani dutse ne sananne. Kanat inda hulwaqatul mashhura fa udifat ilayhi. A daidai jikin wannan dutse aka yi wannan yaƙi shahararre, yaƙin Uhudu. Fa udifat ilaihi, shi yasa sai ake jingina yaƙin da wannan dutsen, sai a ce yaƙin Uhudu, saboda an yi yaƙin a gefen wannan dutse wanda yake garin Madina. Qauluhu, ya ce, kaifa yuflihu qaumun shajjaw nabiyahum, ta ya za a yi mutanen da suka yi wa annabin su rauni a ka su tsira? Zada Muslim, a riwaya ta al-Imam Muslim an samu ƙari, yake cewa wa kasaru raba'iyatahu wa adma wajhahu, suka karya fiƙar haƙorinsa kuma suka sa fuskarsa ta yi jini. Qauluhu, ya ce, fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da ayan ta suratu Ala Imran, laysa laka min al-amri shay'un, baka da iko cikin wannan al'amari. قال ابن عطية، ابن عطية يتي كأن النبي صلى الله عليه وسلم لهقه في تلك الحال يأس من فلاح كفار قريش. Kamar a lokacin da kafirai suka kai ga yi wa annabi rauni, a wannan lokaci annabi ya soma ɗebe tsammanin kafirai za su musulunta, kafiran Maka, tunda har ta kai ga har an yi yaƙi, yaƙin Badar, yanzu an dawo an yi yaƙin Uhudu, gashi har sun kawo ga cutar da shi. Manzon Allah sai ya fara ɗebe tunanin da kuma tamanin ma za su musulunta. Shine nan take sai Allah ya saukar da aya, laisa laka min al'amri shay'un, ai awaqibul umur biyadillah, ƙarshen al'amura yana hannun Allah.
Fambi anta li sha'anika, kai dai ka ci gaba da al'amarinka, wa dum ala du'a li rabbika, ka ci gaba ka dawwama kana mai kiran mutane zuwa ga Ubangijinka. Allah shine mai ikon ya shirye da bayinsa. Wa qala Ibnu Ishaq, Ibnu Ishaq ya ce laysa laka min al-amri shay'un. Fassaran wannan magana fi ibadi, wato Allah yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ka da wani abu cikin al'amari, cikin al'amarin nan, wato fi ibadi tattare da bayina, illa ma amartuka bihi fihim, sai dai kawai abin da na umarce ka kayi game da su, abin da ban ce maka kayi ba kar kai. Don haka kar ma kai wani korafi akan abin da ya faru ɗin nan a yaƙin Uhudu. Kar ka ɗebe tsammanin musuluntan kafiran Makka, babu mamaki za su musulunta. Kuma insha Allahu gaba karatun da za mu yi za mu ji hikimar da Allah Maɗaukakin sarki ya saka a cikin wannan aya, don kuwa da dama daga cikin kafiran nan waɗanda suka yaƙi manzon Allah sun musulunta, illa kawai waɗanda suka yi wa manzon Allah rauni, waɗannan gaba ɗayansu babu wanda ya musulunta, dukkansu sun mutu a cikin shekara guda kuma suna kafirai. Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana abin da muka faɗa na kuskure. Ban san ko da tambaya cikin abubuwan da muka faɗa na karatunmu ba. In mutum zai tambaya, kada tambayar ta wuce karatun nan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ka yi magana akan Annabi Isa ya samu ibtila'i.
Ya samu jarabawa, Annabi Isa ya samu jarabawa, insha Allah.
Na'am, kamar wannan da suke cewa da kace an rataye shi da
Wai na ba da misali ne da abin da su ma suka yarda da shi, tunda har an iya rataye shi, ashe mutum ne, inda Allah ne za a rataye shi? Wato na ba da misali ne da su abin da suka yarda da shi, tunda sun yarda an rataye Annabi Isa, to inda Allah ne, ai da ba za a rataye shi ba. Allah ya sa dai, Allah ya ji kamala. Na, sati ga Annabi. Muna fatan insha Allahu karatun nan zai ci gaba ranakun Alhamis bayan Maghrib zuwa Isha. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل.